Arewaci da kudancin Kano suna ta ƙoƙari, su wanda ake ce musu Bagaudawa, yadda za su haɗa kan mutane kuma su tabbatar da ƙasa. Suka yi ƙoƙari irin nasu, wanda masu tarihi wasu su ce akwai addini a sannan, wasu kuma dai su kawo maganganu iri-iri. To amma dai addinin yadda yake ba kamar yadda muka san shi bane, tunda mu dai a tamu fahimtar Bagauda shi kansa musulmi ne, tunda sunansa Dawud. Kuma a cikin irin sarakunan da suka zo akwai Umaru, akwai Usman, wanda yake duk wannan ya nuna cewa su kansu Bagauda da akwai musulunci a tare da su. Kuma ko shi kansa mai Tarikh Arbab Kano yana yawan magana cewa suna yaƙi da kafirai, wato pagans, yana cewa suna yaƙi da wanda ba sa bautar Allah. To kuma haka wannan abin ya ta tafiya, duk da yake dai daga baya an zo ana cewa kamar shi sarkin Kano Yaji, wanda ya yi sarauta shekarar miladiya 1345 zuwa 1385, shine kusan wanda ya fara mai da addinin musulunci ya zama addinin daula. To kuma bisa ga wa'annan abubuwa da suke faruwa a ƙasa na magana tattalin arziki da wanzuwar abin da yake na al'umma, ya sa cewa a su wa'annan sarakuna suna ta ƙoƙari irin nasu, kuma har ta kai lokacin da suka fara tunanin haɓaka ƙasar, suka ɓullo da ayyuka wanda za su ɗora mutane akan tattalin arziki mai ɗorewa, wanda aikin da ya fara bullo da abin da ya shafi tattalin arziki da kuma zamantakewa ta gaske shine gina ganuwar Kano, wanda an fare ta wurin shekara ta 1100 miladiya. To sun yi amfani da wannan aiki na gina ganuwa, yana daga cikin tushen kafuwar tattalin arzikin Kano, saboda duk lokacin da aka zo za a aikin nan, a tara mutane dubunnai, a yanka shanu masu yawa, a kawo hatsi da sauransu, duk sai da aka rinka tara su a wurare, kuma da kayan aiki, wanda wannan shine ginshikin gina tattalin arziki, saboda abin da ake kira public works. To tun a wancan zamani, sama da shekara kusan shekara 1000 yanzu, Kano ta fuskanci wannan. Saboda haka ta zama cewa ta fi kowace ƙasa a wannan nahiya girma, saboda wannan aiki da su wa'annan jagorori wannan lokacin sarkin Kano Gaji masu suka fara a abubuwan aiki da tabbatar da abin da ya shafi arziki. Allah cikin ikonsa sun kawo wannan abu ya taimaka wa ƙwarai da gaske wurin yadda aka gudanar da abubuwan na wannan lokaci. Sannan suka ci gaba da yaƙe-yaƙe na haɗa kan ƙasa kuma da karɓan baƙi, wanda babban alherin da ya shigo Kano shine lokacin sarkin Kano Yaji da Wangarawa suka zo, wanda ana ce musu duk mutanen manyan mutanen Mandawari suna daga cikin asalin wa'annan al'umma. Suka zo, su malamai ne, kuma suka nuna sarkin Kano Yaji cewa idan yana son ya samu nasara a cikin yaƙe-yaƙen da yake da wa'annan mutane marasa sallah da suka dame shi kuma suka ƙi su ba da kai, musamman Santolo, wadda ita ƙasa ce a kusa da gari ne kusa da Dawakin Kudu, irin tsarin mulki nasu wanda ya saɓani da shi kansa abin da sarkin Kano Yaji yake so na haɗin kan ƙasa gaba ɗaya ta zama ƙarƙashinsa. Saboda haka ya musu alƙawari cewa idan suka yi masa addu'a Allah ya ba shi nasara akan wa'annan marasa sallah da suke a Santolo, to zai mai da musulunci ya zama shine addinin daula. Kuma alhamdulillahi suka zo aka yi wannan, suka kwana suna addu'a, sannan suka ba shi shawara cewa to akwai wani wanda yake shi ya kamata ya ɗauko ya naɗa shi ya zama shine jagoran yaƙinsa. Har ma dai a wannan dalili ya zo aka yi masa madaki, dogon labari. Amma dai abin da almuhim a nan shine sarkin Kano Yaji ya nemi taimakon malamai, kuma Allah ya nuna isassa da irin abin da suke yi na addu'a, ya karɓi addu'a, shine addinin wannan ƙasa. Kuma Allah